Ku ji tausayin na ƙasa, Allah da yake sama zai ji tausayin ku. Kowa ya dage sai ya kuɗi dole. Ni kuma na sha tambaya daga Fatiha zuwa Nasi, a ina Allah ya ce kowa sai ya kuɗi? In ji waye? Da Allah bai tsara duniya kowa sai kuɗi ba, saboda in ya tsara duniyar kowa ya yi kuɗi, rayuwar ba za ta yiwu ba. To ka daina matsa ma kanka sai kai kuɗi, wataƙila ba ka cikin waɗanda za su kuɗin. A'a, ka nemi rufin asiri, ka nemi abin da za ka ci, ka nemi ka yi aikin da za ka fi ƙarfin buƙatanka, kai ne mai arziki. To daga cikin hikima da Allah ta'ala yake sawa in ya kawo jarabawa, in ji malamai, shine mutane su koma zuwa ga Allah, su gane Allah ne kaɗai yake yaye da damuwa bayan sun yi nasu aikin. Kar ku manta na ce muku addu'a ba ta yi tare da aiki ko? Na kawo ja. Allah ya ce: amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce, wane ne yake yaye damuwar wanda yake cikin matsuwa? Waye yake sanya ku ku zama to shugabanni a ban ƙasa? Allah ya ce, a ilahum ma Allah, tare da Allah akwai wani Allah ne? Allah ya ce, qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne suke tunani, da yawan mutane ba su da hankali, in ji Allah. Bambancin mutum da dabba kawai shine hankali. Daga ka zama baka tunani akan daidai, da kai da akuyar da kake kiwo, bambanci kawai tana kana magana ba ta yi. Wallazina kafaru yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulu al-an'amu wan naru mathwan lahum. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Duk mutumin da yake Allah, to Allah ya ce kamar dabba yake, kai ya ma fi dabba zama dabba, baka da hankali. Kaɗan ne suke tunani, in ji Allah. To daga cikin hikima ta kawo jarabawa, mutane su gane Allah shine Allah, tare da ɗaukar measures, matakai ko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan musulmi jarabawa ta same shi, wata damuwa, wata baƙin ciki, ko ƙaya ce ta soke shi, to in yi haƙuri za ta zame masa kafara na wannan zunubi. Amma kai ya raki, kar ya fara cewa an sa min hannu, an mini tsafi, mayu ne suka sani a gaba. A'a, ka koma zuwa ga Allah, ka miƙa damuwarka zuwa ga Allah. Jiya a karatunmu jiya muka jarabawar da Allah yake yi wa annabawa baya iya yi ma, in yayi ma wani wanda ba annabi ba sai ya rida. Jarabawa kadai da Allah, ciwo kadai da Allah ya dora wa Annabi Ayuba kadai, da za a dora ma wani mutum ordinary, wala sai rida. Kana da kuɗinka da mutuncinka, a ɗora maka ciwo shekara 10, matanka duk su gudu saura ɗaya, ‘ya'yanka duk su mutu, kuɗinka ya ƙare, ka fara wari, a ɗauke ka a fidda kai bola waje, ka damu gari da ɗoyi da wari, sannan ka ci gaba da cewa Allah na gode. Banda annabi, duk wanda aka ɗora ma wannan, wala sai yarda. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi bala'an waye? Al'anbiya. Wayanda suka fi tsananin samun jarabawa mai kaushi su ne annabawa. Thumma al'amsalu fal amsal, inna izamal jaza ma'a izamil bala, wa inna Allaha idza ahabba qauman ibtalahum. Girman jarabawa girman lada. Kai yanzu nan ciwon kai ne, malaria, duk ungo kowa sai ya ji ba lafiya, raki, duk ungo kowa sai malaria kawai yana karwa, ba zan zuwa masallaci ba, sanyi yake ji.
Malaria, common malaria, wanda in ɗan Najeriya ne dai cikakke kai, ya kamata a ce malaria nan mun saba, mun zama muna tare, a bar mana kayanmu. Ku koma gaba ne, kayanmu ne, haƙƙinmu ne, ya kamata ce mun saba da ita.